Tafiya yana tambaya dangane da cewa saboda halin da muke ciki a wannan ƙasa, ana amfani da constitution da kuma ɓacin mutanen ciki, meye mafita ko meye laifin wanda ya hijira? Haba da Allah, kaga baka fahimci darasin ba ma kenan, ko kuma ka rubuto tun kafin a yi darasin. Amma dai in dai sai dai in baka shawaran ka sake sauraron kasa ɗin ko kuma ka sake duba babin kai da kanka. Wannan na cewa a cikin hadisin babu tauba da ke cikin wannan Riyadu Salihin, hadisin Ka'ab ibn Malik da bai je yaƙin Tabuka ba, akwai wani wuri da manzo Allah ce kun aba Khaythama. Me yake nufi da wannan? Manzo Allah ya hango dishi dishin mutum daga nesa, sai ke cewa ina ma aba Khaythama ta ne, kuma sai zanto Abu Khaythama din ne. Ma'anar kun aba Khaythama abin da yake nufi kai ina ma dai Abu Khaythama ne. Ba wai wani mutum ya gani wanda ba Abu Khaisama ba da ya ce kun Abu Khaisama, kasance Abu Khaisama, sai mutum ya zama ya riƙe da ya zama Abu Khaisama, ba haka ake. Me ake da kun bai kuna Allah ne kadai. An gane ko? Inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu kun fayakun. Amma manzo Allah ya ga dishi dishin mutum daga nesa, ta yadda gashi kana ganin alamar mutum amma baka iya shaida kowaye. To sai manzo Allah ke fatan ina ma Abu Khaisama ne, shine ce kun Aba Khaisama, abin nufi kai mai zuwan nan ina ma Aba Khaisama ne, shine kalmar take nufi. Da haka yana zuwa kuma sai gashi Abu Khaisama din ne kuma. Wannan sai ya halatta mutane su mayar da makabarta ta zama hanyar wucewa zuwa waɗansu wurare? A'a, idan aka yi haka an keta alfarman makabarta. Amma idan kana nufin fili ne aka ware don makabarta, an fara binne mutane a wani sashi na filin, wani sashi kuma babu komai, sai mutane suke bi ta wannan wurin da babu komai, to wannan babu laifi. Amma idan ta tsakiyar makabartar ake bi, to wannan zai zama akwai laifi kenan, dan bai kamata a ce makabarta an maida ta hanyar wucewa ba, dan wannan zai bayu zuwa ga keta alfarman kabari din, da taka kaburbura ko da sani ko da rashin sani, wanda wannan kuma ya sabawa doron shari'ar musulunci. Ya yi tambaya kan wani hadisi, sai dai mako mai zuwa idan Allah ya kai mu zan duba an gani. Na'am. Na jin ka.
Idan mutum bai bar gida ba ya tafi daji ko kiwo ko wani abu, ya zauna a gida.
Eh.
Ya zauna. To kamar yanzu irin musulmai ko kuma mu musulmai da muke shiga cikin harkoki kuma me kuma mu kawo gyara sai muke daɗe muna da misali kamar gwamnati haka ko ne. To wannan ta za a iya samun abin da
A'a, to ai kai ma wannan kana maimaita mana abin nan. Wato kuna bani mamaki wani lokaci sai mutum ya yi magana har makogaransa ya zafi. Amma idan mutum ya yi tambaya sai kai kafar yanzu a cikin ce duk wanda zai iya jurewa me ya kamata ya yi? Wanda ba zai iya jurewa me ya kamata ya yi? Kaga na riga na gama baka ansa tuntuni. Na riga na gama baka ansa tuntuni. Duk mutumin da zai iya turjewa ya iya kawo gyara ko ya yake, to ya tsaya ya kawo gyara shi fa alkhairi sama da ce ya kaurace. Duk mutumin da kuma ba zai iya kawo gyara ba, mutane za su yi tasiri a kansa, to shi kuma ya kauce, shi ya fi alkhairi. An riga an gama magana. To amma mutane ba sa iya kawo gyara kuma sun tsaya sun shiga cikin barna su da kansu, to ya zaka yi da su? Ai dama can wa ake so ba, me yasa aka ce mutum ya fita ba da akwai mabarnatan ba? To wani ya zo ya kara taron sa yawa, ya zaka yi da shi? Saboda haka ya kamata mu kiyaye. Sannan kuma janye jiki baya nufin dole sai mutum ya gudu bayan gari. Ko da kana cikin gari zaka iya takaita mai haɗuwarka da mutane sai wanda ka tabbatar cewa lalle zaka kuɓuta daga sharrinsu, daga fadawa cikin aikin barna. To duk mutumin da ya tsara haɗuwar shi daga mutane ya zanto cikin alheri ne. Yanzu akwai wanda za a ga daga nan da an tashi daga wurin karatu ya yi sallar nafilarsa, da ya tashi ba inda zai zarce sai gidansa. Kaga wannan ai ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. To wani kuma kila bayan ya tashi daga nan wurin akwai wani dandali na abokanai ana can ana jira, kila sai da ƙarfe 10 za a fara zama. To kaga wannan ai ba ƙaramin hasara bace a cikin rayuwa. Karfe 10 mutum ya je ya fara zama kuma a yi ta hira ko a falon gidan wane ko a wani kwata wanda ya fi muni ma irin wanda a gindin kwatami sun sa benci kuma sun zura kwatami ido suna ta shaka kuma ana ta hira ana Ta shirme da harbaci, mutum ba zai tashi daga wajen sai ƙarfe 12 da dare ko ƙarfe 1 da dare. Kaga asarar rayuwa kenan, asarar rayuwa kenan. Yasa ba wanda yake burgewa irin wanda yake da ya zo masallaci an yi sallar magariba, inda karatu ayi, in ba karatu yana daga cikin masallaci a gefe da Qur'anin sai na nazarin sa. An tashi daga sallar isha'i, an riga an rabu, shi kenan an gaisa da mutane. Haɗuwa wurin karatu suka ji tana da daɗi haka, duk wanda ka gani ka ga alkhairi ya haɗa ku. Ba wanda aka alƙawarin da shi cewa in ka zo ungogoro da zaka samu kaza. Kowa ƙarfin imaninsa da imani da aƙidar da za a karantar da shi a wajen ita ta turo shi. To wannan haɗuwar kaga kenan ba yadda za a koyi rigima da mutum. Amma idan kuka haɗu a wajen wani mitin na siyasa, ka zo da buƙatar ka ta kai kaɗai, shi ma da buƙatar shi ta shi kaɗai. Kila za ka yi ƙoƙarin kafin a shigo ku yi mitin ɗin jakin bene, wani mitin da Malam Aminu Kano ka yi cewa mitin ɗin jakin bene, kai da wani ku ɗan ware, ya me yazo da shi, me yazo da shi, to ka kawo kaza zan goyi bayan ka. Duk kun yi gurufin ɗin kanku, kowa na rigima da wani. Kaga wannan daban da haɗuwa wadda take mutum ya haɗu dan addini ko dan wani ciyar da addinin musulunci gaba. Saboda haka dai abin da nake nufi a nan gurin, kauracewa ba lalle ba ne ba sai mutum ya zama ya bar gari ko ya abin nan da sauransu. A cikin gari zaka iya zuwa wajen aikinka, da ka taso daga wajen aiki ka tafi gida. In kai ka fito daga gida zaka je wani wuri da ake karatu, a wani baya da lafiya ka je ka dubo shi, kuma ka kiyaye ladubba na duba mara lafiya. Duba mara lafiya ba a yawan surutu, ka je ka zauna minti 5 minti 10 ka kammala, to wani Allah ba da sauƙi, kai tafiya ka kai masa addu'a ta alkhairi. Amma kai minti mara lafiya yau wata ƙarin matsala ce ta tare da mara lafiya, ko a mayar da wurin mara lafiya kuma ya zanto dandalin hira, wani na wani ai yana asibiti wani wa alamar so ne sai mutane su zo a tare maka kuma baka da lafiya. Akwai mara lafiyan da ko magana baya son ya ji ta mutane, damun su take, amma sai mu je mu tare, mata su zo su taru, ƴaƴa su zo su taru, kowa su taru, wannan kuma alamar so ne, duk wanda bai je wajen ba ce ai wani bai zo ba, tun ranar da ya zo bai ƙara dawowa ba. Wannan dai idan muka kiyaye ladubba na duba mara lafiya yana da kyau, sai mu ji daɗi shi ma ya ji daɗi sauransu. To ko a cikin gari ka tsara kanka ya zanto cewa haɗuwarka da mutane cikin abin da yake alkhairi ne, to mutum ya huta. Magabata irin da irin su Ibn al-Jawzi sukan kimanta lokaci da wato komai sun tsara shi a cikin rayuwa. Ibn al-Jawzi ke cewa idan rigarsa ta yage ko hancin takalminsa ya tsinke, sai ya ɗauke shi ya ajiye. In riga ta yage ya ɗauke ta ajiye. Sai ranar da wani ce zan zo wajen ka ziyara, sai ce to ranar gyaran takalmi na kenan. Ka kawo masa ziyara da kun gaisa haka, shi kuma ya ɗauko yana gyara hancin takalminsa kuna hira, kaga dai shi bai hasara ba. Yana fatin rigarsa kuna hira, daidai lokacin ka ya kare sai to shikenan, in ya karasa ya karasa, bai karasa ba sai aji, sai ya buɗe littafin sai ya ci gaba da karatu ko wani abin da zai amfani. Sai ranar da wani maziyarcin zai zo ya ɗauko ya karasa wannan fashin ko ya karasa dinke wannan hancin takalmi. Wannan kaiwa ne matuƙa wajen kimanta lokaci, kaiwa matuƙa wajen kimanta lokaci. Na'am.
Malam, tambaya ƙarin bayani kuma akan ayatin da ya nuna da za a mu za
Eh, aya tana magana akan haramcin riba ne. Allah ce la ta'kulur riba adhafa mudha'afa, kar ku ci riba ninkin ba ninki. Domin nau'ikan riba akwai riba ta alfadlu, akwai riba ta annasi'a, akwai riba ta addain, ribar duyun kenan ko ribar dayin. To galibi ribar dayin ita ce take zama adhafa mudha'afa, musamman irin wanda ake yanzu a bankuna a zamanance. A baka rance na 100,000, kuma a ce ribar kashi 10 ne cikin 100, ma'ana a kowane wata kashi 10 cikin 100 na wannan dukiyar za ta shiga a kowane wata ko bayan kowane tazarar lokaci. Kaga kenan idan aka yi wata biyu a madadin 100,000 ya zama 100,000 da nawa? Da 20. Idan aka yi wata uku, idan aka yi shekara sai ga abubuwa kuɗi tun suna 100,000 sun kai nawa? Miliyan. To wannan ita ce mafi munin riba, adhafan mudha'afa kenan. Wa taqullaha la'allakum tuflihun. To ba wai ita kadai ce aka haramta ba, amma wannan ayat ta yi magana akan ta. Amma nau'ikan riba kuma na waɗansu wurare na ribar fadli da ribar nasi'a su kuma sun zo cikin hadisai ko ƙarƙashin faɗin waɗansu ayoyin da suke magana akan riba. Dan kila wani ya ce to wannan kadai aka hana riba ta adhafa mudha'afa, in bata zama adhafa mudha'afa ba ya halatta. To kaga kuskuren fahimta ke. Na
Kamar kuma kuɗin riba wanda mutum ya yarda
Halatta da haramun ne. Amma idan zai fitar da su don ba wani wanda ya fi buƙata ko kuma buƙata ko yin wani abu ba da niyyar samun lada ba. To kamar da aka ciyar aka ba kuɗin ya ci, ya halatta?
Duk wanda ya je wani aiki na haramun, shi wannan duk kuɗin da ya samu shine zai zama abin tambaya a kai. In ya baiwa wani wannan kuɗin, shi wannan mutumin ya ci, shi halal ya ci, tunda ya karɓe shi da sunan kyauta. Manzo Allah ba yana mu'amala da Yahudawa ba? Yahudawa kuɗin su da ke hannunsu duk na menene? Na riba, kuɗaɗen riba ne. Da Ubangiji ta Allah ya ce musu samma'una lil kadhibi akaluna lisawt. Sannan tara kathira min yusaruna fil ithmi wa aklihim sawt, suna yawan cin wato ainihin rashawa, suna yawan cin riba, suna kaza. Amma tare da haka bai Yahudi zai kira annabi gidansa ya dafa masa abinci ya bashi, annabi ba zai ci ba, zai ci ba. Ya ci, saboda shi a wurinsa, kai a wurinka da wanda ya je ya sana'ar barna ya baka kaci, wato ba haraman kaci ba, kai da kaci, shi ne yayi mai ya ci haramun. Baba Yahudiya ta kawo cinyar akuya ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta sa dafi a ciki wanda manzon Allah ya ci. A nan gurin inda bai halatta ba cin dukiyar mutumin da yake ta'amuli da wani abu na abin nan, sai a ce wannan bai halatta ba. Amma abinda malamai suke magana a kai cewa cin abu so ɗaya so biyu dan wata munasaba ya sha bamban da cin abu kullum kullum. Domin idan ga wani na aikin barna kuma kullum shi ke ciyar da ni in karɓa kullum kullum, kuma na san sana'ar da yake ya samo wannan ba ta da kyau, a fakaice kamar na yarda ne da wannan sana'ar tashi da wannan aikin, to sai in samu zunubi ta hanyar, amma ba ta hanyar na ci abun ba. Dan karin karfafe shi ya kamata in nuna masa haramcin abu. Ina fata an fahimta.
Assalamu Kuma wajen zakka da ake kai a baitul mal, shin wajibi ne mutum ya kai baitul mal ne ko zai iya bayarwa a karan kansa, shi ma ya bayarwa wanda suka cancanta?
Alaikum salam. Yo ai ita zakka dama ba wai baitul mal fa ake kai ta ba, dan baitul mal akan ajiye waɗansu dukiyoyi da na musamman ko na hubusi ko na kaza. Zakka da an karɓe ta bayar da ita ake. In kaga an riƙe ta to zuwa ɗan lokacin da za a gama tsarin raba ta ne ko kasafinta. Idan mutum ya bayar da zakka shi kadai, shi da wanda ya cancanta a baiwa, zakkarsa ta yi. Idan kuma ya bayar ta hanyar hukumar zakka, shar'antacciyar hukumar zakka, to kuma zakkarsa ta yi. Don a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ga waɗansu sahabbai din sun bayar da zakkarsa ta fuskar ta hanyar manzon Allah cewa ya raba waɗansu, waɗansu kuma sun raba su kadai. Akwai wanda ma ya fitar da zakkar ya zo kawo masallaci ya aje kawai dan idan mabukaci ya gani ya ɗauka. A lokacin sahabbai sukan yi haka. Idan mutum ya fitar da zakka mai yawa sai ya zo cikin masallaci sai ya ajiye, da an gani kawai an fahimta zakka ce. Ba ga hadisin da makaranta ba cikin Riyadu Salihin a farkon babu ma kafin a je ko ina, wani ba Allah ya zo ya ajiye zakkar, sai ɗansa ya zo gani, shi kuma ya ga kuɗi na zakka bai ɗauka na babansa ba ne ba, sai ya ɗauka. Da ya zo gida ke cewa baba ya na samu kuɗi yau, wani ya kai zakka masallaci na ɗauka. Sai ce ni ne ka ko bai halatta ba kai ɗana ka ci zakka. Ta ce a'a, to ai ni ba kai ka bani ba, na ganta a cikin rububan zakka a masallaci. Suka garzaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan ya raba musu. Yace laka ma akhadta ya Yazid wa laka ma nawaita ya Ma'an. Yace kai kam Yazid abinda ka ɗauka ya zama naka, je ka cinye kayan ka, kai kuma niyyar ka ta zakka ta yi, tunda ba shi ya ɗauka ya ba shi da hannunsa ba. Mahallin shahid a nan gurin kaga ba kwamitin zakka ko hukumar zakka ya ba, kuma zakkarsa ta yi. Da haka idan mutum ya ba hukumar zakka da aka aminta da ita cewa za ta raba, zakkarsa ta yi. Idan ko mutum ya raba shi da kansa ba tare da ya ba hukumar zakka ba, haka kuma zakkarsa ta yi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akan lawo maganar wannan babu da muka
Maganar
wannan babu da muka fara na yanzu kamar irin wajen maguza wannan da idan mutum aka kira sunansu ba a yi kuskure ba.
eh. Idan mutum ya mai
In aka ma'ana aka daina zuwa musuluntar da sunan su ba.
yanzu kai mai haɗa wannan magana ta da abin da makaranta?
Ma'ana abin da ya sa
A ku tsaya, ku tsaya mu Eh, ai shi yasa ni ban ga ba abin da ya haɗa maganar ka da tawa kwata kwata.
tambaya na. A misali na ga wurin an yi magana cewa wurin nan gari ne su ma su wani inda maguzawa
Dalla ku dan saurara mana.
kuma akwai su inda maguzawa
Ban ji ba, ban ji ba, mai meta.
Inda maguza suke, eh.
Akwai musulmi a wurin wasu, akwai kuma wanda ba su kuma musulmin maguzawa.
Eh.
Misali idan
Wato maguza suna cakuɗe da musulmi haka.
Ko kuma su wannan idan kiristan kiristoci na wasu wurare suna zuwa suna da su, mu kuma in ma ba ma zuwa.
To wai waye ce kar ka je can? A cikin magana ta ka fahimci na ce kar a je inda maguzawa suke a yi musu wa'azi? Kun fahimci wannan a cikin magana ta? To ya kai ka fahimci wannan a cikin magana ta?
Ƙarin bayani kenan.
Ni dai ban ce ba kar a je inda maguza suke a musu wa'azi. Haslan ma me na ƙarfafa maganan wa'azi lokacin da na ce idan mutum yana inda barna take zai iya gyara ta, me ya kaurace mata ko ya zauna cikin ta? Ya zauna ya gyara ta. Wannan na take ce, na ce Kano, na ce Wudil, na ce Sumaila, na ce Sitti, na ce ina, duk inda barna take kana zaune zaka iya gyara ta, sawa'un a cikin gari ko a bayan gari, babban gari ko matsakaicin gari ko maraya ko abin nan, zaka iya gyara ta. To ka zauna cikin ta ya fa kaurace mata. Wa alaikum salam.
Kamar dukiyar da aka tara ta don aikin Allah, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a tara ta aji. To idan aikin Allah ya taso za a ɗauki dukiyar za a yi. To sai dukiyar sai ake juya ta har ta shiga. Ita ma za a fi da zakka ko kuma a'a?
Babu zakka a cikin ta. Kamar yanzu a nan masallacin mu ce mun kafa kwamiti muna tara kuɗi don wani ayyuka na musulunci ko don wa'azin maguzawa, sai kuɗin suka yi kauri ta yadda har aka buɗe wani kanti ana sarrafa kuɗin don su karu. Wannan kuɗin babu zakka a cikinsu, don ba kuɗi ne mallakar wani mutum shi kadai ba, dukiya ce ta musulunci, babu zakka a kansu. Tambayar ƙarshe kenan.
Ƙarin bayani nake so game da makabarta.
Eh.
Kuma kalla ko da hanyar nan ya zama to an ware ta sosai, ba a binne mutane kayan wajen. Bai halatta a dinga mutane.
Idan aka ware katon fili a makabarta, sai larura ta hanya ta sa kafin a zo nan a riƙa binne mutane, aka ga ya dace a keta hanya, saboda nan unguwa ce can unguwa, don a haɗa hancin wannan unguwar da waccan a daidai wurin da ba riga an fara binne mutane ba, babu laifi. Wannan daban. Ai shi yasa muka ce a can wurin filin da mutane ba a riga an fara kai mutane ba ya halatta a yi mai a wuce, amma muna magana a filin da an binne mutane kuma a mayar da shi hanya, wannan bai halatta ba ta kowace hanya. To ina ga sai mu dakata haka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.